Shi ye babban arni, ba zuwa muka ka ɓata mana lokaci ba, zuwa muka yi mu ɗauran ka.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, duk abin da yake buƙata a gidan nan, ko dukiya ce ko menene, zan ba muku shi, ku min dare na.
Ka ga baba, ba zuwa muka yi ka ba mu wani abu. Abin da muke so ka ba mu kawai rayuwarka. Amma za mu iya baka wani ɗan lokaci in za ka iya kirawo wanda zai zo ya taimake ka kafin mu kashe ka, to ka kirawo shi.
Babu.
Sai shegen taurin rai ya musa shi kawai.
Abba! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba, ya ma wannan abu. Duk wanda ya maka wannan abin, da izinin Allah sai ya tona mai asiri. Abba! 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 Abba, ka tashi! Abba, ka tashi! Abba, ka tashi! Abba na! Abba! Na gode.
A gaskiya wannan lamarin yana matuƙar ɗaure min kai. A ce mutum yana cikin gidansa bai tsira ba, a fika har cikin gidanka a halaka ka, gaskiya wannan abin al'ajabi ne.
Ai gaskiya wannan ƙasar tamu babu tsaro ko kaɗan. Ni kaina al'amarin yana matuƙar ɗaga min hankali. Dan ma dai abban ka mutumin kirki ne. Jiya ma da ya zo baka ga inda yake ta faman ɗawainiya da mu ba. Saboda babana ba shi da wani amini da ya wuce abban ku.
Allah sarki, ai wannan ba wani abu ba ne. Ko da baya nan ni zan yi, saboda yadda suka zanna da mu sun ya riƙe mu bisa amana da alƙawari. Wannan roban kuma ta mece ce? Na ga ina miki magana hankalinki ma yana wani.
Wannan robar da kake gani, ina ganin insha Allah da izinin Allah ba mamaki ta sanadinta za a gano waɗanda suka kashe mun mahaifina.
Ba shi kenan, amma abin da na sani ido baya cin abinci, amma ya san adadin da abincin da mutum idan ya ci zai ƙoshi. Ina yi miki fatan alkhairi akan ƙudurin da na ji kina, ikirarin da na ji kina yi. Allah ya ba da sa'a.
Amin, na gode Abbas. Na ji ma ana kiran sallah, bara in je ciki.
Shikenan, Allah ya ba mu sa'a. A sa mu cikin addu'a.
Lafiya lau wallahi. Alhamdulillah. Wallahi alhamdulillah. Shi kuma mace Ubangiji Allah ya gafarta masa. An yi rashi ba ƙarami ba. Dama na ce bari in zo a gaisa, ganin cewa kwana biyu ba a zo an gaisa ba. Kuma na tabbatar da cewa ba za a iya samun matsala ɗaya zuwa biyu ba, ganin cewa wanda yake ɗaukar ɗawainiyar babu. Kuma ni amininsa na ga ni ya fi cancanta in zo in duba ku. To idan ba za a damu ba, tunda na tabbatar yanzu kin riga kin gama kin fita da takaba ko? To sai na ga cewa me zai hana a tuwo na maina. Ina nufin nema aurenki in kin aminta, kin ga za a samu sauƙin abubuwa.
Aure?
Eh, aure. To ina ganin hakan zai bani kwanciyar hankali, zai baki kwanciyar hankali. Domin kada a je a samu wani gurɓatacce ya shigo garin. Ni kuma amininsa ne, in Allah ya so yadda zan ci gaba da lura da ku kuma zan da iya ƙoƙari na.
Shikenan, ba damuwa, na amince.
Kin aminta? To alhamdulillah. Amin amin, alhamdulillah. Alhamdulillah. To madalla. To ai akwai wani abu da kuke buƙata ne yanzu?
Ba komai.
To ba komai. To alhamdulillah. To ina ga in dai ba wani abu zan iya koma, kuma ina godiya da aka aminta da ni.
Ina ganin kawai yana so ya shiga lamarin ne domin ya taimaka mana, ya ɗauke mana komai don gudun kar mu faɗa cikin irin halin da waɗanda suka tsinci kansu a cikin hali irin namu suke faɗawa.
Haka ne, amma kin san cewa duk wata dukiya ta Alhaji tana hannun shi, kuma ya san komai naki da wasu kaddarorinsa da ya bari.
Haka ne, wannan ma abin dubawa ne, amma kin san Abba ya aminta da shi sosai. Har inda muke ɗin nan yana shigowa da shi kuma ya san sirrurrukansa sosai. Saboda haka ni ina da yaƙinin ba zai ba mu matsala ba in Allah ya yarda.
Haka ne, amma kin san yanzu cewar amana ta yi ƙaranci.
Gaskiya ne, amma ina ganin kamar shi ne wanda zai tsaya ka'in da na'in ya ga ya kula mana da dukiyoyin mu yadda ya kamata.
Haka ne, dama ana so ita ƴa mace a ringa taimaka mata a kowane lokaci ta samu mai kula da ita, saboda kin san ƴa mace tana da rauni. Amma ba damuwa, Allah ya shige mana gaba.
Amin.
Nabila, abin da ya sa na kira ki nan, na kira ki na matsayina na mahaifinki. Ya kamata a ce kin yi aure, kin ga mahaifiyarki ta yi aure, kuma shi aure rufin asiri ne. Wannan ya sa na ce bari in kira ki, idan da wanda yake zuwa wurin ko da wanda kike so, to ki mun bayani. Ni kuma zan nemi iyayenki mu magana in ya so a zo a wannan aure. Kuma ni miki alƙawarin duk abin da ake faɗa ni zan miki komai da komai. Wannan ke sa na kira ki.
To Abba, ka san da yake ina attachment a asibiti kuma ban kammala ba. Zai ɗauke ni kuma tsawon wata 3 kafin na ƙarasa saboda abubuwa sun yi min yawa gaskiya. Yanzu bana da lokacin da zan iya yin tunani akan waɗanda suke so su aure ni, amma in na kammala insha Allahu zan yi tunani a kai.
A to kina nufin wai bautar ƙasa daga can suka tura ki asibiti attachment? To hakan bai ɓaci ba, amma dai abin da nake nuna miki, shi fa aure shi ne martaba. Idan Allah ya sa kin gama ki yi attachment ɗin da kike, to ko waye shi ni ki gaya min, in Allah ya sa da za a ɗaura miki aure da shi. Eh, wannan ke sa na kira ki.
To Abba, na gode.
Allah ya miki albarka. Allah ya ba da sa'a. Allah ya sa ki gama lafiya. Kuma Allah ya miki albarka.
Mom. Mom. Mom.
Menene?
Gaskiya impossible. Haba mom. Kullum, everywhere, every time. Ki ce mini that Monday or Wednesday or Saturday or Friday or month or 2 month or yau how many month, mom, kina cewa dad zai zo, zai zo, zai zo. Dad in Ingila zai je highest 2 month. In Brazil zai je highest 3 month. In Ingila zai je highest 4 month. Amma month month barkatai, amma ki ce min zai dawo, ya dawo. Impossible.
Ka yi haƙuri, zai dawo insha
Na nawa kenan gaya min da kike? Why do you cry, ma? Kukan me kike yi? Ke duk sanda na tambaye ki dad, sai ki cry, cry, cry. Ga kwalla nan, mom.
Ga ƙwallo nan.
Hajiya.
Dad, oh.
Lafiya ne? Hajiya, lafiya ne?
Yes. Wanda da ka zo pick that. So, mom, something na tambayar da fada mi, system ni, I come, I come, I come. Ka I tired, I tired. Back mom.
Allah ki daina kukan nan, ba kuka ba nake ba, ki haƙuri dan Allah. Ki bari zan masa magana. Eh, na ji peg daɗin. Ko whatever it is, peg dad, eh, tashi mu je zan ma bayani.
Gunsa.
Eh, mu je dai mai magana, tashi mu je.
Da gani.
To.
Concept, concept.
Ki daina abin da kike da Allah.
Alhaji, ne fa ban yaron nan ba. Kawai zuwa yana min tambaya shi ne daga.
Ba damuwa ni a take care. Yau kana da buƙata ga abinci mu je daki, kana da buƙata ƙara mashi. Lafiya dai?
Eh Abba, dama wata muhimmiyar magana ce ta kawo ni wajenka.
To kai muhimmiyar magana sai da na zo zan fita. Me zai hana ni a cikin gida in na dawo? Ya? Sai a waje zaka ci wata muhimmiyar magana?
Dama magana ce ta kawo ni game da kisan mahaifin Nabila. Na ji shiru har yanzu, da fatan dai ana samun nasara.
To me ya halaka ka da su? Me ya damuwa ka da abin da ya faru? Ko kana da wata nasaba ne? Iya?
To, dama gani ne ina shiga batun kamar ban yi kuskure ba.
To a matsayin ka nawa?
Abin da yasa na ga kai da kanka ke bani labari irin ƙaunar da yake min a lokacin da nake yaro, kuma da irin kyaututtuka na alkhairi da yake min lokacin da nake yaro, shi ya sanya nake ga kamar idan na shiga sabgar makashin ban yi laifi ba. Amma in ka za ka dai ka haƙuri.
Ka mai da hankali akan abin da ya shafi ka ba na maganar ba.
Ta lafiya. Jiya nake yi ma Abba magana dangane da halin da ake ciki na binciken wanda suka aikata wannan aika-aika. Amma abin mamaki sai na ga Abba kamar bai ji daɗin maganganun da na yi mishi ba. Daga ƙarshe ma sai ta min faɗa, a gaskiya abin yana damuna sosai.
Ba haka ba ne, ka san ta irin wannan magana ɓoye ta ake yi har sai an samu nasara an cafke masu laifi. Ina ga ba mamaki shi yasa.
Amma Nabila, ai kin san magana mai daɗi ma sadaka ce.
Kaga Abbas, iyaye fa haƙuri ake yi da su, don haka kar ka bari wannan abin ya dame ka. Maybe akwai abin da yake tunani wanda kai kwata-kwata ma tunaninka ba lallai ya kai gurin ba.
To ai a bari ya lafa shi yake sa a mance da abu.
Da dai na ɓoye, amma yanzu zan fito in faɗa maka. Wannan al'amarin ba zai taɓa zuwa ya wuce ba. Domin wanda nake zargi ina tare da shi, kuma lokaci kawai nake jira, nan ba da daɗewa ba zan gabatar da shi. Amma ko kowa ya bar wannan maganar, ni ba zan taɓa barin ta ba, don ba zan taɓa barin mutuwar mahaifina ta tafi a banza ba wallahi.
To Allah ya cika miki burinki, Allah ya tona asirinki, Allah ya ji ƙan mahaifinki.
Hajiya! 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 Hajiya, ni nake miki magana. Hajiya! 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 Ki saurari ni Hajiya, ni ne Alhaji, mijinki. Na san kin san cewa ba zan cuce ki ba, ba zan kuma hallaka ki ba, ba zan sa ki kuma a cikin wata matsala ba, saboda haka nake son ki saurare ni. Kina ji na da kyau ko? Wato wannan kashe ni da aka yi, kin san ni mutum ne mai jama'a, mai al'umma, wanda ya zama cewa na reni wasu da yawa a cikin mutanen da nake hulɗa da su. Saboda haka a cikinsu ne wani ya zama cewar ya silar mutuwata.
Alhaji, dama ana haka?
A'a, ba sai na gaya miki shi ba. Saboda haka ni dai ina gargaɗin ki da ki riƙe amana da gaskiya, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ki tsaya ki bi ladabi da amana, da kada ki yadda ki ci amana, kada ki yadda ki shiga wani hanya wacce ya zamanto cewar ta saɓawa Allah, ta saɓa Annabi. Dan Allah ina roƙon ki wannan abu. Saboda haka ni.
Hajiya, wani amini kuma?
Abin da na kasa tantancewa kenan, kuma abin da ya fi ɗaga min hankali da ya ce zai ci gaba da gallaza mana. Aminansa guda uku na sani, da wanda nake tare da shi yanzu, sai Alhaji Sale, sai Alhaji Badamasi.
To kin ga kuwa dole ne mu yi bincike mai zurfi akan wannan al'amari. Domin kuwa ni dama na tabbatar da cewa makusantansa ne suka hallaka shi. Dan ko sun ce ba a ɗauka ba, kin ga kuwa kenan dama rayuwarsa suke so.
Ta yaya za a yi mu tantance wanda ya wannan aika-aika?
Ai kar ki damu, domin ko wanda nake zargi ina tare da shi.
To, ki ba a hankali, kin san dai mutum ba abin yadda ba ne.
Ai ko kusa ko kaɗan ban nuna masa hakan ba, domin kuwa na gano cewa kwata-kwata ma baya so ya haɗu da danginmu. Don ranar nan sun haɗu da Abbas, amma sai na ga kwata-kwata bai yi farin ciki da hakan ba.
Allah ya bayyana mai gaskiya.
Amin.